نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mala ya ci gaba da cewa wa hadha min al-muhal an taji'a bihi shari'atun min ash-shara'i' wa qubhuhu mustaqirrun fi kulli fitratin wa aql. Wato abu ne wanda ba zai yiwu ba a ce wata shari'a daga cikin shari'u da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa annabawa, ce shari'a anan yana nufin shari'a samawiyya, ba shari'a ardiyya ba, ba shari'ar da 'yan mutane suka tsara wa kansu ba. Yana nufin shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littattafansa ga annabawa. To ba zai yiwu a ce akwai wata shari'a da wani annabi ya zo da ita ba wacce za ta ce ka ɗauki wani haƙƙi na Ubangiji ka ba mu wani, ka ɗau haƙƙin mahabba, ghayatul mahabba, ka ba mu wani ba Allah ba, ko ka ɗau haƙƙin ghayatul zulli wal khudu ka ba mu wani ba Allah ba. Babu wata shari'a da ta zo da wannan, domin dukkan shari'u sun zo ne da asali guda ɗaya na tauhidi. Dukkan shari'u da Allah subhanahu wataala ya ko annaba da su sun zo ne da abu guda ɗaya na tauhidi, shine tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wataala. Kada a haɗa Ubangiji subhanahu wataala da wani a cikin wani haƙƙi da yake cikin haƙoƙinsa ko wani aiki da yake cikin ayyukansa. Saboda haka mala ya ce muhal, ba zai yiwu ba a ce akwai wata shari'a da ta zo da umarni ko da amincewa da yarjewa mutum ya ɗauki wani haƙƙi daga cikin haƙoƙin Allah ya jingina ma wani ba Allah ba. Ya ce wa qubhuhu mustaqirrun fi kulli fitratin wa aql. Dukkan wani mai lafiyayyar halitta da lafiyayyen hankali zai gane cewa wannan abu ne mai muni. Wato duk wani wanda hankalinsa, wanda halittarsa ta farko da Allah ya masa tana nan ba a gurɓata ta ba, hankalinsa yana nan bai gurɓace ba, to zai yi wahala ya daidaita wani da Allah subhanahu wataala, ya ce haƙƙin Allah ana iya ba mu wani, sai wanda ya ga mana abin nan fitrarsa tashi ta gurɓace. Don haka abin da shari'u suka zo da shi, littattafai suka sauka daga Allah subhanahu wataala, sun sauka da abin da ya dace da fitrar da Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam a kanta. Fitratullah la tabdila li khalqillah. Halitta ce da Ubangiji wa dan adam ya halicci zuciyarsa farakal, wanda ya kinsa mata sanin tauhidi. Daga baya ne shaidanu suka kawar da ita daga wannan turba. Shi ne abin da malam yake cewa walakin ghayyarat ash-shayatin fitra akthar al-khalqi wa uqulahum. Sai dai shaidanu su suka zo suka canza asalin halitta ta mutum da kuma hankulansu, suka gurbata musu hankulansu, sai zamana kaga gashi mutum kamata ya a ce ya fahimci wannan amma ko bai fahimta ba, sai ga mutum kamar mai hankali amma ko ba shi da hankali. Saboda a ƙa'ida dukkan mutumin da ya rasa fahimtar Allah subhanahu wata'ala to wannan ya rasa hankali, bai yi aiki da hankalinsa ba. Shi yasa Alqur'ani sautari yakan ce afala ta'qilun, afala tadabbarun, afala tatafakkarun, inna fi dhalika la'ibratan li ulil albab, li ulil absar. Saboda me? Saboda duk mai hankalin inda zai aiki da hankalinsa to zai riski wannan abu, zai fahimce yadda abin yake. Ashe kaga in ya ki gane, ya ƙin aiki da hankalinsa, wato ya ƙi yin abin yadda ya kamata, to alama ce ta cewa yayi watsi da hankalinsa, bai aiki da shi ba. Shi yasa idan suka shiga wuta suke yarda da cewa eh lalle sun yi hauka, sun watsar da hankalinsu. Qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Suka ce da a ce mun zan muna sauraro, wato muna sauraron abin da ake karanta mana na wahayi, abin da ake karanta mana na wahayi alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce muna tsaya mu saurara, aw na'qilu, ko muna tsaya mu yi tunani da hankalin da Allah ya bamu, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zan yan wuta ba. Amma da yake sun ki tsayawa su saurara, ana karatun su suke ma su ga abin da zai hana karatun, ko in ana yi su kawo abin da zai shawwasha, wato ya kawo rudani a kasa ma gane mai ake cewa. Saboda haka sun ki tsayawa su saurara, haka dan sun ki tsaya su yi aiki da tunanin da Allah ya ba su. Shi yasa tunanin dan adam lafiyayye baya tafiya sabanin shari'a, kamar yadda wasu suke cewa shari'a sabanin hankali. Shari'a ba ta saba wa hankali, sai dai ta zo da abin da hankali zai ɗimauce da farko ya kasa ganewa, amma da zarar aka yi masa bayani sai ce oh to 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 haka ne, ni da ban gane ba. Amma a karan farko wai a ce ko a ce bayan an tsaya an yi tunani a ce abin wai ya saba wa hankali, wannan kuskure ne.
Shi yasa Ibn Taymiyyah ya rubuta littafin sa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, cewa babu yadda za a yi al-aql, hankali mai lafiya, ya saba da nassi sahihi, ba zai yiwu ba. Ko dai hankalin ya zan ba lafiyayye ba ne, ko nassin kuma ya zan ba ingantacce ba ne. Idan hankalin lafiyayye ne, nassi ingantacce, to ba za su saba ba. Amma idan ya zan nassi ba ingantacce ba ne, hankali lafiyayye, to zai iya watsar da shi. Haka nan idan ya zama a nassi ingantacce, hankali ba lafiyayye ba, to shi ma zai iya ganin abin ya saba wa hankalinsa. To shine mala yake cewa walakin ghayyarat ash-shayatin fitara akthar al-khalqi wa uqulahum. Shaydanu sun kawar da mutane, sun canza musu asalin wato halittarsu ta farko da Allah ya yi su da ita, sun canza musu hankulansu. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Iyad ibn Himar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi huduba, yake cewa inna Allaha amarani an u'allimakum mimma jahiltum, an u'allimakum ma jahiltum mimma 'allamani al-yawm. Yake cewa khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum, thumma innahum atatuhum ash-shayatin fajtalathum an dhalika wa ahallat lahum ma wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum wa amaratuhum an ya'budu wa an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya umarce ni in karantar da ku abin da kuka jahilta daga abin da ya koyar da ni yau. Allah subhanahu wataala yana cewa na halicci bayina dukkaninsu masu karkacewa barna ne da tafiya totar akan hanya mai kakkiya gaba ɗayansu. Thumma innahum atatuhum ash-shayatin, sai daga baya shaydanu suka zo musu, fajtalathum an zalik, suka kawar da su daga kan wannan hanya da Ubangiji subhanahu wataala ya halicce su akanta. Suka halatta, suka haramta musu abin da na halatta musu, sannan suka umarce su su bautawa abin da ban saukar da wata hujja akan bauta masa ba. Sauraka shaidanu su suka kawar da ɗan adam, kamar yadda aka sani shaidan tun daga farko ya yi wa Allah alkawari cewa sai ya yi wannan aiki. Don haka ya nemi mataimakansa, duk kuma sanda wani ya bata to shi ke na shiga cikin mataimakan shaidan, ya shiga cikin ma'aikatan shaidan wanda da su za a yi batar da bayan Allah. Fa afsadata alaihim, suka bata musu fitrar da Allah subhanahu wataala ya halicce su akanta, wajtalatum, suka kawar da su daga kanta. Wa madha ala alfitrati alula man sabaqat lahum min Allah alhusna, waɗanda Allah tuntuni ya riga ya rubuta musu ‘yan aljanna ne su, to su sun tafi akan wannan fitra din, su ba su karkace ba, su ne muminai wanda suka yi imani da kaɗaitakar Allah subhanahu wataala a uluhiyarsa, suka yi imani da kaɗaitakarsa a rububiyarsa, suka tsaya suka bauta masa da abin da ya shar'anta akan harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne ladina sabaqat lahum minna alhusna, innal ladina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Waɗanda duk Allah ya riga ya rubuta musu tun farko cewa su ‘yan aljanna ne, to waɗannan ba za su shiga wuta ba, za a nesanta su ma daga wuta. La yasma'una hasisa, ba ma za su jiyo wato motsinta ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, za su dawwama cikin abin da zukatansu suke sha'awa, wato Allah zai ba su ya ƙara musu. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Fa arsala Allahu ilaihim rusula wa anzala alaihim kutuba bima yuwafiqu fitrahum wa uqulahum. Sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzanninsa, ya kuma saukar da littafansa zuwa gare su da abin da zai dace da fitrarsu, wato zai dace da abin da Allah ya halicce su akan sa na farko na tauhidi. Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah tuntuni yayi alkawari dan adam akan wannan. Alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Ce ba ni ne ubangijinku ba, mahaliccinku wanda yayi ku, ya baku arziki, ya baku lafiya, ya baku komai. Suka ce eh kai ne, mun shaida akan wannan. Haka tun farko Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki wannan alkawari shi da dan adam. Adam ya ce ya ji ya gani, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Hamalaha al-insan. Adam ya ce tun farko shi ya ji ya ɗauka, ya yadda ya dora masa zai iya ɗauka, Allah ya dora masa.
To ashe kaga tun farko Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da shi hanyar, shine kawai wato ya karkace mata. To abinda manzanni suka zo da shi ba su zo da wani abin da ya saba wa abin da ya tattare da fitrar dan adam ba. Shi yasa kullun in suka faɗi abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wataala sukan nemi cewa ba za su yi tunani ba, ba za su duba da hankalinsu ba. Afala yatadabbaruna alquran, ba za su yi tunani su duba abin da alqur'ani ya zo da shi. Walau kana min inda ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Saboda inda za su yi tunani kawai ba tare da wasu abubuwa da suke kewaye da su ba na shaidana, to za su gane cewa eh lalle alqur'ani gaskiya ne, kuma lalle abin da ake kiransu zuwa gare shi na ta Allah gaskiya ne. Da ba za su bace ba kawai dai saboda akwai annafs, akwai alhawa, akwai ash-shaytan tare da adam da kuma shayatinul ins da suke kewaye da shi da wasu masalih na duniya, kawace-kawacenta da kyale-kyalen duniya da yake kewaye dan adam, sai ya kasa barin abin da yake kai na banna saboda ya ci karo da waɗannan maslahohin nashi. Shi yasa farkon abin da mutum zai yi wato yayi nasara shine ya yaƙi zuciyarsa. Ya yaƙi zuciyarsa, kada ya yarda ya miƙa wuya ya rusuna mata ga duk buƙatunta, to anan ne zai iya cin nasara. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To shine malai yake cewa fasdadu bidhalika nuran ala nur. Da Allah ya aiko manzanni ya saukar da littattafai, suka ji maganganun manzannin, suka karanta littattafan da manzannin suka zo musu, sai suka samu wani haske akan hasken da ke tare da su. Daman can akwai nurul fitra tare da su, akwai nurul aql tare da su. Ubangiji subhanahu wataala bai umarci dan adam ya zubar da hankalinsa gaba ɗaya ba, cewa kada ya yi aiki da hankalinsa. Alkur'ani bai nuna haka ba. Kawai abinda alkur'ani ba ya yi ta kira ne da cewa dan adam ya tsaya ya yi tunani. Halittun da duk da Allah ya yi, al-ayatul mushahada, alkitabul kauni, kitabul kauni, wani halittu da Allah ya yi na sama da ƙasa da ruwa da itatuwa da tsirrai da dabbobi da halittar kawunan mu kanmu, dukkan su ayoyi ne na Ubangiji. Allah yana son ka yi tunani a kansu su kaɗai. Da me za ka yi tunani? Da hankalinka. Da hankalinka. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ubangiji ya yabi waɗannan waɗanda su suke tsayawa suna tunani sama da ƙasa. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay. Ba za su kalli malakutus samawati wal ard, milkin Allah a sama da ƙasa ba, da duk abin da Allah ya halitta. Ashe Ubangiji ya baka dama kai aiki da hankalinka, saboda ya san ya baka guzurin hankali wanda ya fifita ka da shi tsakaninka da dabba. Saboda da shi ne zaka iya guzuri ka gane ingancin abin da manzanni suka zo maka da shi. Farko yadda mutum zai fahimci cewa manzan nan da ya zo masa na gaskiya ne shine hankalinsa da Allah ya bashi. Annabi ya zo yana kiransa zuwa ga gaskiya, farkon abin da zai nuna masa gaskiyar manzancin nan shine hankalin da Allah ya bashi. Da nan zai gane cewa eh wannan annabin Allah ne, muayyad bil mu'jizat, muayyadin bil ayat. Allah ya bashi alamomi da hujjoji waɗanda suke tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tashe shi a cikin al'ummarsa, a cikin larabawa tsawon shekara 40 kafin ya ba su manzanci. Wannan rayuwar da ya a cikinsu ta wannan ɗan lokacin ita kanta aya ce da za ta nuna masa gaskiyarsa. Faqad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilun. Na zauna kafin in ce muku Allah ya bani wahayi ya sauka min da alkur'ani, ai na zauna shekaru cikin ku, ba za ku yi aiki da hankalinku ba. In ƙarya zai wa Allah sai yanzu da ya kai shekara 40 sannan zai fara yi wa Allah ƙarya. Bai tashi bai yi wa babansa ba, bai yi wa babarsa ba, bai yi wa babarsa ba, babansa bai sami shi, bai yi wa babarsa ba, bai yi wa iyayensa ba, baffanninsa, bai yi wa mutanen gari ba, bai yi wa ƙarami ko babba ba, bai yi wa mace ko namiji ba, bai musu ƙarya ba, sai kuma ya fara ƙarya daga kan yi wa Allah. Hankali ba zai faɗa karɓi wannan ba. Shi yasa Hiraqal lokacin da ya tsiya Abu Sufyan kafin ya musulunta, ya yi masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin tambayoyin da ya masa ya ce, shin Da can ya taɓa da'awar wani abu irin wannan kafin ya fara gaya muku cewa Allah ya masa wahayi? Su ce bai taɓa ba. Ya taɓa ƙarya? Suka ce bai taɓa ba. Ya ce to ba zai yiwu ba ya ƙiwa wani ƙarya kuma yi wa Allah, ba zai yiwu ba. Shi ne abin da Allah ya ce faƙar labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilun am lam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkirun. Ba su san manzan nasu ba ne, ba a cikin su ya taso, ba san waye ba ne, ko yanzu ne suka gaba wani daban, wani bako daban. Sawa ka zamansa a cikin su aya ce kanta da za ta nuna musu cewa shi manzan Allah ne. Sai me za su gane ta hankalinsu? Shi yasa Allah ce afala ta'qilun, ba za su yi aiki da hankalinsu ba. Ashe kaga Ubangiji subhanahu wataala ya kira bawa cewa ya hankali da aiki da hankalinsa, ya kuma shimfiɗa masa halittar sama da ƙasa da abin da duk yake iya gani don ya zama mai ya zama littafin da kowa zai iya karantawa. Idan littafin da ya shafi Alkur'ani na rubuce da hadisai da waye, wannan sai kayi karatu. Akwai littafin da kowa a buɗe yake, kowa ya karanta, da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da mutumin birni da na ƙauye, da babba da yaro, da tsoho da tsohuwa, duk za su iya karantawa. Shine kitabul kaun, sama da ƙasa da abin da yake kewaye da kai, duk dalilai ne da suke nuna cewa ai Allah shi kaɗai ya kamata a bautawa, kuma ka yi imani da manzanninsa. Saboda musulunci bai soke tunani ba, illa iyaka kawai musulunci yana yi wa tunanin saiti ne, yana masa saiti. Akwai yana da hudud, kamar yadda aka san kowace gaba ta ɗan adam akwai abin da take iya yi, akwai abin da ba ta iya yi. In ƙarfin da hannunka ne, akwai abin da zai iya ɗagawa, akwai abin da ba zai iya ɗagawa ba. Haka nan idan ka akwai abin da zai iya hangowa, akwai abin da ba zai iya hangowa ba. Akwai abin da yana kusa da kai ma kasa ganin sa, ko wanda kuma daman can ya fi ƙarfin ƙwayar ido ta gan shi. Ɗan adam da ya sallama wannan. A ji ya san akwai abin da zai ji, akwai abin da ba zai ji ba. Akwai sautin da zai nisa da shi ba zai ji shi ba. To ya yarda cewa waɗannan gaɓoɓin duka suna da limit. To ya yarda hankali ma gaba ce a jikinsa, haka ita ma tana da limit. Akwai abin da za ta riska, akwai abin da duk abin da yake cikin wannan kawun da ɗan adam yake iya gani, Allah ya kusanto masa da shi, zai iya ganin shi, ya taɓa shi, ya ji shi. Ɗan adam zai riske wannan. Amma abin da yake wara'al gaib, abin da yake bayan, abin da yake cikin gaibi, wannan babu wanda zai sani sai wanda Allah ya sanar da shi. Wa ma kana Allahu li yutli'akum 'ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Alimul ghaib fala yuzhiru 'ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. To da adam ya yarda da wannan, cewa akwai wani abin da Allah bai bashi ikon ya riske shi ba, to ya saurari wahayi daga wajen wanda hankalinsa ya bashi cewa shine ubangijinsa, shi zai gaya masa ko menene hakikaninsa. A halittarka, a ɗabi'arka, a dirinka, akwai abubuwa da yawa da suke cikin sirri ne har yanzu kai kanka ba su ka gane su ba. Baccinka da farkawarka sirri ne, ɗan adam bai san su ba. A cikin baccinsa abubuwan da yake gani na mafarke-mafarke har yanzu sirri ne, ɗan adam ba iya sanin hakikanin ya ake suna faruwa. Ballantana kuma a ce an kai ga mutuwa, ballantana a shiga kabari, ballantana abin da zai biyo bayan mutuwa, bayan tashin alkiyama. Wannan duka abubuwa ne da dole sai an saurari wahayi wanda kai imani shine mahaliccinka, shi ka shine zai gaya maka kuma labarin waɗannan abubuwa. Kai kuma abin da yake wajibi akan ka shine kai me ka gaskata, ka yi imani. Don haka abin da manzanni suka zo da shi da littattafai suka sauka da shi bai ci karo da abin da hankalin ɗan adam yake riska ba, bai ci karo da shi ba. In ya tsaya ya yi tunani da lafiyayyen hankalinsa, to zai ga cewa eh, abin haka ya kamata ya kasance. Mala ya ce idza urifa hadha fa min khasa'is al-ilahiyya as-sujud. Idan an san wannan, to yana daga cikin abin da Allah yake banta da shi a matsayin shi na abin bauta shi kadai, shine sujjada. Faman sajada li ghairihi faqad shabbaha al-makhluq bihi. Don haka duk wanda zai yi ma wani sujjada ba Allah ba, to ya kwatanta wani mahaluki da Allah. Don haka baya halatta wani ya yi ma wani sujjada, baya halatta, Allah kawai ake wa sujjada. Mutumin da ya yi ma wani sujjada a matsayin ya yi wani abin da ake wa Allah, ya bauta masa kamar bautar Allah, ya kafirta. Kamar da zai je gaban wani gunki ko wani halitta ya yi mata sujjada a matsayin yana bautatta, wani kafirci ne. Yana matsayin girmamawa ce kawai, yana ganin bari ya girmama shi, wani haramun ne, saboda shari'a musulunci ta soke wannan. Inda can ana yi wa wani sujjada a girmama shi, kamar yadda ya faru ga Annabi Yusuf alaihi salam, Wa rafa abawaihi ala al'arshi fa kharru lahu sujjada. Fa kharru, kalmar kharru tana nufin sun tafi har ƙasa, ba wai durƙuso kawai ba. Da wasu na fassara shi da suka durƙusa. A'a, kalmar khurur tana nufin an tafi har ƙasa, sun faɗi sun masa sujjada. A lokacin a cikin Banu Isra'il ana irin wannan gaisuwa, saboda haka suna yin ta ne a gaban duk wani wanda suke so su girmama, iyayensa ne suka yi masa. Saboda kaga alama ce ta girmama, ta bauta ba. Musulunci da ya zo, tunda shine tauhidi, abin nan, saƙo na ƙarshe da Allah ya aiko duniya. Bayan shi Allah ya yanke aiko da duk wani saƙo, shine risalar khalida, daga ita babu wani saƙo. To shi yasa sai aka zo da duk abubuwan da za su toshe ƙofar da shirka za ta shigo, sai aka toshe su, sai aka haramta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law amartu ahadan an yasjuda li ahad la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha li'izami ma 'alayha ma lahu 'alayha min al-haqq. Nabi ce da zan ba mu wani umarni ya wani sujada da matarsa ce, matar mutum zan ci ta masa sujada saboda girman haƙƙinta, haƙƙinsa da yake kanta. Annabi ya hana a yi ma wani sujada. Don haka kaga wani ya zo a yi masa sujada da sunan girmamawa, an aikata haramu. Inda sunan bauta aka yi masa, an kafirta. An gane? Ba duka sujada ce take kafirci ba, tana da alaka da niyyar wanda ya yi. Idan yana yi ne da niyyar bauta, to wannan ya kafirta. In ko yana yi ne da niyyar girmamawa, to wannan ya yi haramun, saboda musulunci ya haramta wannan abu. To don haka wanda da ya ga wani sujjada, to ya kwatanta wannan mahaluki da Allah subhanahu wataala. Haƙƙin Allah ne ya ɗauka ya ba mu wani ba Allah ba. Wa minha at-tawakkul, haka nan dogaro shi ma yana daga cikin haƙoƙi ko khasa'is na ilahiyya, abinda Allah yake banta da shi na haƙƙi. Faman tawakkala ala Allah faqad shabbahahu bihi, wanda duk zai dogara ga wani Allah. Wato dogaro ga wani Allah shine mutum ya ba da sikarsa, amincewarsa gaba ɗaya cewa wani shi zai masa, in ya rasa da gurin wani ya rasa, in ya samu ya samu, in ya rasa ya rasa. To wannan haramun ne. Wanda duk yayi wannan to ya ɗauki wani haƙƙin Allah ya ba mu wani ba Allah ba. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ga Allah kadai masu dogaro su dogara. Alaihi tawakkalna, alaihi gabatar da alaihi din yana nuna hasr, ba za mu dogara kowa ba sai gare shi. Haka shi kadai muka dogara. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga raye yanda baya mutuwa, shine Allah. Saboda Allah subhanahu wataala shike da haƙƙin dogaro, wato ka ji cewa shine zai iya yi maka, in bai yi maka ba, ba mai iya yi maka. Shine dogaro. Dogaro la yunafi al-akhdh bil asbab, baya nufin kakka nemi hanyoyin da Ubangiji ya ce abi na samun abu, baya ba sa cin karo, tunda ka mai da al'amarinka ga Allah, ka bi hanyar da ya ce ka bi ka nemi abu, shine abin da ake cewa hakikanin tawakkul. Saboda haka in arziki kake nema, ka shiga kasuwanci ko ka nemi aiki, ka nemi hanyar da za ka samu arzikin, sannan ka dogara ga Allah. Ba ka zauna kawai a gida ba ka ce ka dogara ga Allah, Allah ya azarta arzikinka zai same ka har gida. Kamar yadda wasu suka ɗauka wani shine tawakkali. Abu Hamid al-Ghazali alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, abin da ya nuna tawakkali kenan. Shi a gurinsa tawakkali shine al-inqita an kulli al-asbab, duk wasu asbab ka yanke musu. Shi in ana son ka zama mai tawakkali, sai ka shiga cikin daji, ka yi tafiyar sati 2 ba guzuri a hannunka, kuma baka san inda ka nausa ba. Ka nausa ka yi ta tafiya ba guzuri a hannunka, kuma baka san ina ka nufa ba, gari kake nufa ko da sahara kake ƙara dannawa. To in ka yadda kai haka, to kai mai tawakkali ne. Kuma in za ka zama mai tawakkali, sai ka daina aje komai, duk abin da ya zo kawai ka cinye ko ka bayar. In kana ajiyewa, to ya nuna baka da tawakkali, baka yadda gobe Allah zai baka ba kenan. Saboda haka masu tawakkali a gurinsa suna da su zo su koma masallaci su zauna, ba sa zuwa sana'ar komai, ba aiki, ba kasuwanci, ba komai, kawai zauna a masallaci sai ibada. To wannan su ne manyan masu tawakkali. Amma in za a baka ka ci ka aje na gobe, to a gurinsa baka da tawakkali cikakke. To kaga manzo Allah yana aje abincin shekara, Akwai wanda ya kai manzo Allah tawakkali, shine sayyidul mutawakkilina. To yana aje abinci shekara. To kaga ashe aje abinci baya nuna abin nan saban, baya kore tawakkali. Don haka al-akhdhu bil asbab wani abu ne wanda abin nan, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa wanda ya kore sabab gaba ɗaya, ya ce ya dogara ga Allah kawai, ya kore sabab shi, to wani akwai hauka tare da shi. Wani akwai hauka tare da shi. Ka ce ba sabab, mutum ya zauna ya ce yana jin yunwa, a ce to a kawo maka abinci, ce a'a, ai Allah in ya nufi koshi na zan koshi. Kaga wannan da ka ji ka san mahaukaci ne. Ko wani ya zauna yana ta fatan Allah ya bashi 'ya'ya kaza kaza, ce to kai aure mai, ce a'a, ai ko ba aure, in Allah ya nufa zan yi 'ya'ya zan yi. Kaga wannan shi ma mahaukaci ne. Saboda rashin riko abin da yana nuna koruwar hankali tare da mutum. Ko dabba fita take nema, Annabi ya ce law tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkali kama tawakkalu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Suna fita da sassafe neman abinci, ba komai a cikin su, su dawo sun cika cikin su bulbul. Kaga sun fita da sassafe nema, sannan suka dawo sun koshi. Kaga ashe ko tsuntsu ba zama yake a cikin shi ƙasa kawai ya ce sai ya fita. Annabi ya ce da za ku dogara ga Allah kamar yadda suke dogara ga Allah. Kaga ashe dogaro ga Allah yana nufin ka tashi ka nema, amma ka ji cewa Allah ne mai baka ba wani ba. To haka nan wanda shi kuma zai riƙe asbab cewa su ne za su bashi ba Allah ba, to shi kuma wannan ya kore wa kansa tauhidi. Ya ji cewa ai abin nan da ya riƙe, wani da ya riƙe, in ba dan wani ba ban samu. Wani zai iya zama sila ne, sababi ne na ka samu, amma wanda shine haƙiƙanin mai bayarwa Allah. Annabi ya ce Allah huwal muti wa ana al-qasim. Mai bayarwar Allah ne, ni raba muku nake, ni zai biyo ta hannuna ne, ni kuma in raba muku, amma waye ba ku haƙiƙatan shine Allah. Wanda zai dogara ga wani Allah faqad shabbahahu bihi, to ya kwatanta wani da Allah. Wa minha at-tauba, haka nan tuba. Faman taba li ghairihi faqad shabbahahu bihi. Wanda ya je tuba gaban gurin wani, wato yayi zunubi, ya saba wa Allah, amma kuma neman gafarar da yake gurin wani ne, to wannan ya hada, ya kwatanta wani da Allah. A musulunci Allah subhanahu wataala shi yake karɓar tuba, shi yake gafarta zunubai. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Babu mai gafarta zunubai sai Allah. To wani yayi zunubi ya saba wa Allah, kuma ya je gurin wani ya ce shi zai masa gafara, ya ce ya tuba a wajensa, kamar da yake faruwa a cikin addinin Kiristanci. Mutum ya yi sabo amma ya je gurin fasto don ya tuba a gabansa, ya biya, fasto ya ba shi rasit cewa ya biya. To kaga fasto ba zai so a daina sabo ba, zai so ya ga rasit ɗinsa yana ta karewa, yana buga wani. So sana'a ce mai ka zai so a yi ta saba Allah, yana ana zuwa tuba, da ya ganka tuba ka zo. To a musulunci tsakaninka da Allah ne, ka yi nadama akan abin da ka riga kai alkawarin ba za ka sake ba, ka bar abin da kake yi nan take. Sannan kuma idan abin ya shafi haƙƙin wani ɗan adam ne, ka bayar masa da haƙƙinsa. Kuɗin wani ka ci, ka san shi, ka je ka biya shi kuɗinsa. Wannan ita ce tuba. Wasu sukan tambaya cewa to idan ka yi da wani fa, ka je wani gu ka yi gulmarsa, ka ɗan babbace shi, ka ɗan zazzage shi, to za ka je ka ce wani na zazzage ka, ɗan Allah ka yafe mu? Wani lokacin rigima za ta tashi. Abinda za ka yi a nan shi ne yadda ka zazzage shi kuma sai ka je ka yabe shi. Inda ka san ka zauna a gindin mai shayi ne, a gurin kanikawa ne, a ina ne ka san ka bata shi, to ka je gurin ana cikin hira kawai sai ka dawo ka kawo wata hira, ka ashe wannan nan ni ban gane shi, ashe mutumin kirki, sai ka da ka gyara shi. Amma ba sharaɗi ba ne sai ka je gaban shi ka ce jiya na zage ka unguwa kaza ko a gurin wani.
Ba sharaɗi ba ne. Don haka fitinu za su yi ta faruwa. Wani daga lokacin zai tada wani balli, ba a san kuma inda zai kare ba. So ba sharaɗi ba ne. Amma idan kuɗinsa ka cinye masa, ya baka bashi ka ƙi biyan shi, ko kuma ma ka san hanyar da kai dabara ka zalunce shi, ko ya ɗan baka ajiyar abu ka cinye, ko wani abu irin wannan, to sai ka mayar masa da haƙƙinsa. Matuƙar kana ganin shi ya ka san shi, sai inda ya ɓace maka ne baka san inda yake ba, to dan shine zaka yi ƙoƙarin takhallus da wannan abu ta hanyar sadaka. Amma in kana sanin, don wani zai zo ce maka malam na ana bari na jiran kanti ko wane ne wane, na dan sassaci kuɗin mai kanti, na yi waye na yi waye, yanzu kuma in nace zan mayar za a gane, ya zan yi? Sai to yadda kai dabarar da kai kasata, sai kai kuma dabarar ka mayar. Da zaka ba dabara kai kasata ba, to su tuno dabarar da kuma zaka mayar. In ya shafi haƙƙin makhluki, da wannan Ubangiji subhanahu wataala tsakaninka da shi zai gafarta maka, amma shi mahaluki kuma sai kun yi warware tsakaninku da shi, matuƙar dai wani abu ne da ka karɓa nashi kuka cinye nashi. Wa minha al-halifu bismihi ta'ziman wa ijlalan lahu, faman halafa bighayrihi faqad shabbahu bi. Haka nan daga ciki akwai rantsuwa da sunan Allah subhanahu wataala da girmamawa, da ainihin girmama shi da kambama shi da bashi girmansa. Wannan haƙƙi ne na Ubangiji subhanahu wataala ka rantse da shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan za ku yi rantsuwa ku rantse da Allah. Faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. To wanda duk zai yi rantsuwa yayi da Allah ko ya shiru. Dan shi la tahlifu bi abaikum, faman kana halifan falyahlif billah. Kar ku rantse da iyayenku. A zamanin jahiliya ɗaya in zai yi rantsuwa ya nuna girman al'amarin ko nuna ƙarfin alkawarin da ya ɗauka ba zai karya ba, sai ce wa abi, na rantse da babana. To wannan gayar rantsuwa ce a gurinsu. Kamar ba masare ne in ya ce maka wallahi ta yiwu ba lalle ba abu ko zai zama ƙarya yake, amma in ya ce wa nabi to ya je ƙarshe, ce ya rantse da annabi. Ko mu a jahiliyar bayan da ta yi sauƙi, wani da ce masa Allah ba zai, amma ce kwaron kwatsa a radu, to lokacin zai ji eh ka zo da rantsuwa kam ba karama ba. Wata ta ce tun tana karama ita in ta ce kwaron kwatsa to ba za ta taɓa yin ƙarya ba. To saboda tarbiyyar ta samu kenan, kwaron kwatsan ita ce tafi komai. Tana ana fara ruwa sai ta ji cewa kwaron kwatsan nan za ta faɗo mata. To ba rantsewa da wani sai Allah. Rantsuwa da wani Allah shirka ce karama, shirkun ne asghar, la yukhriju min al-milla, amma kuma yana cikin kaba'ir, yana cikin manyan manyan laifuka wani ya rantse da wani ba Allah ba. Don ya rantse da wani ba Allah ba, to ya ɗauki haƙƙin Allah ne ya ba wani, ya kwatanta wani da Allah. Shine mala ya ce hadha fi janibut tashbih, wannan ɓangaren kwatanta wani da Allah, kai wani abu ga wani wanda Allah ake yi ma wannan abun, ka kwatanta wannan abun, ka kamanta shi da Allah subhanahu wataala. Wa amma fi janibit tashabbuh, amma janibin kwaikwayo, mutum ya kwaikwayi Allah, ya zama shi ma yanzu ya riƙa jin yana yin wani abu irin na Allah. Can ya kwatanta wani da Allah, ya kamanta wani, nan kuma shi ko ya kamanta kansa, shine tashabbuh, mutum ya kamanta kanshi da Allah. Faman ta'azama wa takabbara wada an-nasa ila itra'ihi bil madh, wanda ya nuna shi babba ne, ya riƙa girman kai, ya riƙa kiran mutane su riƙa kuzuzuta shi, suna wuce iyaka gona da iri wajen yabansa, wata azimu da girmama shi, wal khudu'i da kankantar da kai gabansa, war raja da fata da sa tsammani a gurinsa, wa ta'liqil qalbi bihi da rataye zuciya da shi, khawfan wa raja'an wal tija'an wa isti'anatan bihi, ta fuskar tsoro da fata da fakewa da neman taimako da shi, faqad tashabbaha billahi, to shi kuma ya kwatanta kansa, ya kamanta kansa da Allah. Saboda duk mutumin da zai nuna shi ya kai matsayin da har za a riƙa fata, sa tsammani, kaskantar da kai, zuciyar mutane ta rataye da shi wajen tsoronsu, wajen fatansu, wajen neman mafaka a gurinsa, Wajen neman taimako da shi akan abin da ba kowa ke iya yi ba sai Allah, to wannan ya ɗauki matsayin Allah ne ya sa wa kansa. Faqad tashabbaha billahi wa naza'ahu rububiyyatahu, ya ja da Allah a cikin rububiyarsa, a cikin aikinsa. Rububiyya shine kadaita Allah da ayyukansa. Wa ilahiyatahu, ya ja da Allah cikin ilahiyarsa, wato haƙƙinsa na bauta. Wa huwa haqiqun bi an yuhinahu Allah ghayat al-hawan. Shi mai wannan ya cancanta Ubangiji ya wulaƙanta shi ƙarshen wulaƙanci, wa yuzillahu ghayat zul, ya kaskantar da shi ƙarshen ƙasƙanci, wa yaj'alahu tahta aqdami khalqihi, ya sa shi ƙarƙashin digadigan ko sawayen halittunsa, wato ya zama wulaƙantacce, ƙasƙantacce sakamakon abin da yayi na kiran kansa shi ma Allah ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya nuna wa Fir'auna, ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Saboda haka yasa mutane suka riƙa bautarsa, suna ganin shine abin bautarsu na koli, ko suna da wasu abubuwan bauta shine babban, suna bauta masa, suna jin tsoronsa fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Amma Allah subhanahu wataala ya kaskanta shi, yawa ya gari Ubangiji ya halaka shi da ruwa, sannan bayan ya halaka shi da ruwa kuma ya fito da gawarsa, ya fito da gawarsa don ta zama aya ga waɗanda suke bayansa. Ubangiji ya ce al'ana wa qad asaita qabl wa kunta minal mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Fal yawm, a yau, nunajjika bi badanika, za mu tsirar da kai amma jikinka, ran Allah ya cire shi, za mu tsirar da jikin, gangan jikin, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga waɗanda suke bayanka. Tunda ya fito ya da sojojinsa, ya baro banu Isra'il, ya baro mutanensa Kibdawa, mutanen Masar, akan zai je tare Annabi Musa ya kamo shi da jama'arsa. Allah ya halaka shi. To idan bai dawo ba, wasu za su iya ci gaba da cewa yana can yana ta aikinsa ne, ba mutuwa yi ba, saboda sun ɗauka Allah ne, ba mutuwa yi ba. To sai Allah ya fito da shi bayan ya nitse ya mutu, ya zama gawa, sai Allah ya fito da jikinsa. Liman khalfaka su ne waɗanda ya baro a baya, su ne mutanen da ya baro a cikin Masar ya biyo Annabi Musa alaihi salam. Ba kamar yadda wasu ke ɗauka gawarsu ce yanzu ake ta yawo da ita na cewa ga gawar Fir'auna ba. Wannan ba wani abu da yake tabbatar da haka. Babu wani dalili da yake tabbatar da cewa gawar Fir'auna ce da ake nuna wani kyamusasshen kashi haka da ƙwarangwal an abin nan, a ce gawar Ramsisu Thani ce, shine kuma Ramsisu Thani shine Fir'aun na wancan lokacin na Annabi Musa alaihi salam. Babu wani abu da ya tabbata akan haka. Allah ce liman khalfaka yana nufin waɗanda ya baro a baya, su ne mutanensa. To Ubangiji ya haka dan ya kaskanta shi su gane cewa ba Allah ba ne. In Allah ne kura na maganin za ta yi wa kanta mana. Shi rabbu shine mai ba da rayuwa, shine mai kashe, shine ar-rabb. Tunda ar-rabb shine ya ce shine ana rabbukumul a'la, to aka ya mutu kuma aka yi ruwa wannan shi ya. Ku duba mufaraqat. Annabi Allah subhanahu wataala ya tsirar da Annabi Musa alaihi salam daga cikin yam yana jariri, lokacin da yake neman taimako jariri. Awhayna ila Musa an iqdhi fihi fil yam fa in khifta alayhi an irdi'i fa in khifta alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Kaga jariri an jefa shi cikin ruwan, cikin naharun Nil, Allah ya fito da shi. Shi ko wannan yana cewa shi ne rabbukumul a'la, Allah ya natsar da shi cikin naharun Nil. Wannan bata isa aya ba? Ta isa aya. Wa fi sahih anhu qala sallallahu alaihi wasallam: يقول الله عز وجل: العظمة ردائي إزاري والكبرياء ردائي، فمن نازعني واحدا منهما عذبته. Ya zo a cikin Sahih Muslim, sahih yana nufin Sahih Muslim, hadisan Abu Sa'id al-Khudri da hadisan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana cewa al'azamatu izari, wato nuna girma wannan kurjalle na ne, wal kibriya'u ridai, Isa kuma nuna isa, wannan mayafina ne. Faman naza'ani wahidan minhuma, wanda ya ja da ni akan ɗaya daga cikinsu, azabtuhu, zan azabtar da shi. Saboda haka nuna girma da nuna isa wannan haƙƙin Allah ne. Shine Allahu akbar, shine mafi girma, babu wanda ya kai Ubangiji subhanahu wataala girma. Saboda haka shi zai nuna girma, shi zai nuna isa. Wanda duk ya ce shi ma zai nuna girmansa, ya nuna isarsa, har ya riƙa yi mutane girman kai, to wannan ya wato ɗauki wani mayafi ne na Ubangiji, wato sifa ta Ubangiji ya yafa wa kansa. To kuwa duk wanda zai haka, Ubangiji ba zai ƙyale shi ba, Ubangiji sai ya azabta shi, ya kunyata shi. Malai ce wa idza kana al-musawwiru alladhi yasna'u as-surata biyadihi min ashaddi an-nasi 'adaban yawm al-qiyamati litashabbuhihi billahi fi mujarrad as-san'a, fama adh-dhannu bit-tashabbuhi billahi fi ar-rububiyyah wal ilahiyyah. Idan ya zamana wanda zai yi hoto ko ya sassaka wani hoto da hannunsa, shi yana min ashaddin nasi azaban, yana cikin wanda suka fi kowa tsananin azaba yawmal qiyamati, ranar kiyama, litashabbuhihi billahi, saboda yadda yake kwatanta kansa, yake kwaikwayon Allah, fi mujarradis sana'a, a kawai wajen kera abu, wajen sassaka abu. Fama dhannu bit tashabbuhi billahi fi rububiyyah wal ilahiyyah, to ina kuma ga wanda zai kwatanta kansa, ya kamanta kansa da Allah wajen rububiyarsa ko uluhiyarsa. Idan a wajen kawai mutum zai sassaka ko ya shafa wani fenti ya kwaikwayi halittar Allah, Allah subhanahu wataala bai ƙyale shi ba. Ya zai ƙyale wani wanda zai ce shi Allah ne ko shi ko shi ubangiji ne? Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyamati al-musawwirun yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi tsananin azaba ranar gobe kiyama cikin mutane, mutanen da suka fi kowa ga tsananin azaba ranar kiyama su ne al-musawwirun, masu hoto. Yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, wace ku raya abin da kuka halitta. Wa fi sahihi, haka nan ya zo a cikin sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu khalqan ka khalqi, wa ya fi zalunci kamar wanda zai tafi yana yin halitta irin tawa ko yana kwaikwayon irin halitta ta. Falyakhluqu dharratan, to su halicci abin nan, su halicci tururuwa. Falyakhluqu sha'iratan, su halicci alkama, wato su halicci a cikin dabbobi, su halicci wannan dabba ita ce kankare kiyashi. Duk a larabci ana kiransu zarra, kiyashi har zuwa tururuwa ƙaramin mai. To su halicci kiya kamar kiyashi, ko su halicci ƙwayar sha'ir, ƙwayar alkama sha'ir, su yi wannan. Fanabbaha bizarrati wa sha'irati ala ma huwa a'zamu minhuma wa akbar. Allah ya annabi yayi tambihi ko Allah yayi tambihi da tururuwa ko kiyashi da kuma ƙwayar alkama ta sha'ir bisa ga abin da yafi wannan girma. Wato idan ba za su iya wannan ba, to ya za su iya halitta da tafi wannan kuma? A nan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan taswira. Taswira malamai sun yi magana a baya can kafin zuwan kyamara da hoto na photography. Malamai sun yi magana akan surar da aka haramta, ce duk wani zane da za a yi a zana wani abu mai rai, sawa'un mutum ne ko dabba ce ko wani tsuntsu ne, to wannan haramun ne. Mutum ya zana wani abu mai rai haramun ne. Amma in zai zana wani abu mara rai, ya zana bishiya ko ya zana gida ko ya zana wata korama, to wannan babu komai. Ko ya zana dab mutum amma ba kai misali, kaga babu mutum mara kai, kaga ba ya zana wani abu mai rai ba. To suka ce duk wannan babu komai a ciki, ya halatta. Amma wanda zai zana abu mai rai ko ya sassaka shi ko ya kwaba laka ya gina shi, to wannan in yayi ya shiga cikin wannan hani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Wancan duk malaman farko da suka yi maganar duk sun yi magana ne akan irin wannan. Sai magana akan wanda zai zana ko ya sassaka ko ya kwaba laka ya gina, da shi aka sani a lokacin, ta hanyar sassaka ko ta hanyar zane ko ta hanyar ginawa a da laka a gigina. Wannan su suka yi magana. Daga baya kyamara ta zo, kuma sai malamai na zamani kuma sai suka shiga saɓani a tsakaninsu. To shin za mu riskar da wannan cikin hani ko kuma za mu riskar da ita ba?
Wasu suka riskar da ita cewa tunda dai an ce su taswira, shi ma sunan shi sura, kawai shi kenan, kawai mu haɗa. Saboda haka ba su yadda da duka wata sura ba, sawa'un sura ce mai motsi ko mara motsi, irin su Ibn Baz, irin su Sheikh Nasiruddin Albani. Yasa ba ka ga darasin su a bidiyo ba. Hotunan su da gani sai irin hotuna ne wanda watakila ko ba sun san da aka ɗauka ba, ko kuma hotuna ne na passport wanda suka yi da sauransu. Galibi sun tafi akan abin da Ibn Baz, saboda kasancewarsa na farko makaho, na biyu kuma yana shiga cikin wasu occasions na sarakuna, na gwamnati, wanda kuma 'yan jarida za a zo a ɗau a yi coverage. Kaga bai saboda shi kawai ya ce a dakatar da 'yan jarida, kaga bai yiwa. To na za ga hotunansa suna ɗan yawo. Amma dai haka shi yadda za mu zauna nan kusa kyamara ku ta yanzu da aka samu ma wayoyi masu kyamara, kai ta daddalla malam kana ɗaukar shi, malam bai hana ka ba. To su can ba wannan. To wasu kuma daga cikin malamai suka ga cewa a'a, da taswira irin wannan ta kyamara da irin ta photograph, wannan ba ta shiga ciki ba, saboda ana maganar wanda aka sassa aka yi da hannu, da aka yi ƙoƙari mutum ya yi ta ƙoƙari. Shi yasa ana ya ce yasna'u surata biyadihi, da hannunsa ya zana, ya yi painting ɗinta, wanda ake ce painter, wanda za su zana mutum ka gan shi kamar shi. To waɗannan su ake magana. Ko wanda zai sassaƙa, irin masu sassaƙa gumaka suna zuwa suna sayarwa turawa, sai ai shi ba bauta masa, amma zai sayarwa turawa, haram yake sayarwa. Wannan babu shakka ya shiga ciki. To amma hoto na abin nan, shi wannan inuwa ce, inuwar ce mutum ya ɗauka. Kamar ka ba wa mutum rubutunka ne a takarda, ka ce ka je goma photostat, ka yi wa photostat wannan. In ya dawo da shi dai a takardar da aka yi photostat dai yana na a rubutun mutumin farko, ba na mai photostat ba. Ba a cewa a gani a ce wannan rubutu mai photostat ne, za a jingina shi zuwa ga rubutun mai rubutun da farko. To haka nan halittar mutum da take yadda take, ko an ɗauke ta dai tana nan halittar Allah ce ta farko, ba mai ɗaukan kyamara ne ya ɗauke ta ya zana ta ba. Saboda haka suka ce ba za a riskar da wannan, kamar ka tsaya gaban madibi ne, madibi yana reflecting ɗin surar ka ne kawai, amma ba wani abu yake zana daban ba, kai ɗin ne dai ka sake fitowa a cikin madibi. To haka shi ma kyamara take, inuwa ce take ɗauka ta mutum. Sau haka ba su riskar da shi a cikin hani ba. To da yawa su daga cikin malamai irin su Muhammad Najib al-Muti, irin su Sheikh Salih al-Uthaymeen, irin su Sheikh Yusuf al-Qaradawi, sauransu, duk suna ganin cewa wannan ba zai shiga cikin hani ba. Har Sheikh Salih al-Uthaymeen ya shi yake ba da ma misali da photostat cikin littafansa. Duk da cewa Sheikh Salih al-Uthaymeen yana wani togaciya kan cewa yin hoton wani wanda ake ganin girmansa a je a rataye ko a sakala a cikin kanti ko abin nan, wanda zai bayu zuwa ga bautarsa. Saboda haka baya halatta wannan, saboda manufar, ba dai saboda asalin hoton ba. Kamar yadda yanzu muke gani, akwai hotunan wasu da ake ɗauka ana sawa a shagu, a kantuna, a shaguna ko a abin nan. Wani ma ana ganin kamar sa shi a nan shi yake tsare ɓarawo, shi yake ka ciniki, shi yake kawo abin nan. To kaga wannan ya ɗauki wani aiki na Allah ya jingina ga wannan hoto, ya zama haramun, kuma ya yi shirka da Allah subhanahu wataala in har ya yi itikadin cewa wannan hoton na iya tsare shi daga ɓarawo ko na iya kawo masa ciniki. Wannan ya yi shirka da Allah. To sukan ce in irin wannan ne haramun, amma abinda ba zai bayu zuwa ga wannan ba, suna ganin babu wani hani a kansa, wanda kuma wannan shi zai fi zama daidai insha Allah, abun Allahu a'lam. To haka wannan shine abinda Ibn Taymiyyah yake magana, Ibn Qayyim yana magana akan hoto a zamanin sa, ba irin hoto na yanzu ba. Shi yasa ya ce al-musawwirun al-musawwiru alladhi yasna'u surata bi yadihi, shi yasa ya kawo maganar bi yadihi. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, na kuskure ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لوصالهن بجنة الحيوان.